A yau za mu yi bayani ne akan sabon tsarin Bybit wanda suka zo da shi, wanda suke ce mishi Bybit X ko kuma Bybit by X. Wannan duk sati suna ware $1,000 suna rabawa creators. Creators su ne content creators wanda suke yin rubutu a Bybit. Wannan su Bybit suna ware $1,000 suna raba musu. Wannan suna sa ne duk ranar Litinin, ranar Juma'a su selecting winner, a ranar Lahadi su yi announcement. So suna buƙatar idan ka yi posting ana samu ana liking, ana yin comment. So wannan suna abin da suke raba maximum shine $20. In ka yi qualify za su baka $20 wanda za ka gani a cikin Bybit account naka. So a cikin wannan bidiyon insha Allahu zan nuna mana inda mutum zai gyara profile nashi na shi kanshi Bybit ɗin da kuma yadda ake yin posting. So za mu shiga cikin bidiyon.
Abin da mutum zai yi, za ka je kawai zan yi searching Bybit, kun gane? In ka shiga Bybit haka. So idan ya buɗe maka sai ka yi haka, kun gane? Kun gane ina jan abuna sama, kun gane ina jan sama. So a nan gurin za ku ga wannan abun gashi, wannan buy X ɗin nan. So wannan buy X ɗin, kun gane wannan buy X ɗin. So idan ka zo, idan abunka yana kan event ne, kun ga nan na dawo kan event, nan na ga dawo kan room, nan bari dai kun ga nan shine event, kun gani? Wannan shine event da yake kan Bybit, kun gane? Ɓangaren event kenan. So wannan kuma rooms shine kuma wani ɓangare ne shi kuma da ake wani abu shi ma daban. Kun gane? Sai ɓangaren live stream. Idan ana live stream kamar yanzu kun ga Bybit suna live stream, wanda suna live stream mutum zai iya joining. Kun gane? Sannan kuma sai mai news. Nan shi kuma ɓangaren news ne da exchanger ɗin suke sawa ta Bybit. To kai abin da zaka idan ka zo nan buy X ɗin nan, buy X ɗin nan a nan ake zuwa a yi, a nan shine za ka ga posting ɗin nan. Bari ku gan janyo ƙasa. Kun gani? Kun ga campaign ɗin Pass to Earn shine wannan campaign ɗin da muke wanting. Kun gan shi? Kun gan shi? Kun gan shi? Shine za ku gani a farko. So abin da za ku yi, kun gani? Idan kuka zo kuka yi ƙasa, kun ga wani ma ya yi posting, wani ya yi posting, ga wani ma ya yi posting. Kun ga wannan ma Sadiq Yahaya, wannan na san shi ɗazu ɗazu ya zo space mun yi. To abin da za ka sai ka taɓa, ga wani Ishat shi ma. So kun gane abin da mutum zai yi, sai ka taɓa nan gurin wajen plus ɗin nan gashi. Kun gane? Nan wajen plus, in ka danna wajen plus sai ka danna wajen personal center. Kun gane? To personal center a nan mutum ya kamata ka yi ka goge, kun gane? A nan za ka iya updating na username naka. In ka zo za ka iya canza, kun gane? To ni gashi ba zan canza ba, na riga na canza sai bayan kwana 7, kun gane? To a nan mutum za ka choose username. Sai kuma wajen bio za ka taɓa wajen bio. Nan mutum za ka yi updating bio naka. In ka yi haka sannan kuma akwai nan gurin shi kuma, shi ma nan trader badge. Idan kai trader ne akwai wani badge da kake da shi a kun san Twitter, Bybit suna ba da badge, to za ka bar shi a buɗe. Nan kuma asset naka, ma'ana idan kana da kuɗi mutane za su kama ganin yanayin a trading da kake yi, token naka a asara kake ko riba kake, za su game da kuma position idan ka buɗe, kun gane? Ma'ana in ka buɗe wani token ko kuma da wani sauransu, kun gane? Ma'ana in ka sai wani token mutane za su iya sani su siya su ma. To za ku ga na rurrufe saboda gudun matsala. So shikenan abin da za ka yi bacin haka, kun gani na yi posting guda biyu. To abin da za ka yi in ka zo, in kana so za ka yi posting sai ka danna wajen plus ɗin nan again, kuna gani? Sai ka danna wajen posting. So a nan mutum zai yi posting, kuna gani? So ni ma yanzu bari in yi posting ku gani. So zan danna plus, kun gane? Sai mutum, idan mutum za ka ɗauko hoto yana sai ka danna wajen plus ɗin nan again, kun gane? So sai ka ɗauki hoton naka, kun gane? Sai ka ɗauki hoton naka. So a mutum ni yanzu zan ɗauki alal misali hoto na, alal misali gashi na ɗauko su, su ne wannan, wannan da wannan, kun gane? So bari dai in sake yi saboda mutum yawwa yanda za ku gane. So kamar alal misali wannan su ne abin da zan ɗauka, zan danna wajen nan, kun gane? Zan danna wannan, kun gane? Zan danna wannan, in yi wannan, in yi wannan. Kun ga na ɗauko guda biyu, in guda ɗaya ne ma normal sai ka danna wajen done, kuna gani? So kun ga sun zo. Abin da zaka kawai sai kai selecting, ka gane? Gane sai kai selecting. So bari zan sai kai selecting. Kun ga na sa posting, na sa hotuna guda biyu. So yanzu me sai posting rubutun da zan yi. Kun gani? To wannan shine posting ɗin da zan yi. Bari in yi pasting nashi. Bari in yi editing. Kun gane? So idan mutum ya yi haka.
Abin da za ka ƙara idan ka yi haka, sai ka daɗa yin ƙasa. Akwai wani gurin nan, kun gane? Mutum zai danna wajen a Zol and Gold, kun gane? Bari mu ga. So za mu danna wajen, kun gane? Sai ka taɓa wannan hashtag ɗin, yana da kyau. Sai ka haɗa da wannan Zaus ɗin, sai ka haɗa da wannan, ga wani buy X weekly post to earn. Wannan abun za ku ga na ƙara shi, kun gani? So mutum zai iya amfani da hashtag. So za ku ga su fito, sai ka zaɓa. So yana da kyau mutum ka zaɓi a wancan da na gaya muku, post and ko da kuma wannan buy X impact leaderboard, kun gane mutum, kun gane? So wannan shine idan mutum ya yi haka, kawai abin da za ka yi in ka yi haka, wannan shine post ɗin naka. In kana so kuma ka yi tagging na shi kansu a wannan su a wannan wani coin, za ka danna wajen nan gurin, kun gane? Nan gurin plus ɗin nan, a wannan mai alamar wannan ɗin nan, zan yi searching ne. Yawwa, ni zan yi searching BTC, kun gane? BTC USDT. So sai in yi searching kuma sai ka danna wajen wannan shi ma. So za ka iya searching a Zaus. So duk wani post, duk wani token da kake so za ka yi tagging ta haka za ka yi tagging. To za ka iya amfani kawai da normal ka sa hash, ka sa sunan token ɗin kamar Sol, kun gane? Haka. So kun gane? So wannan shine. Bacin mutum ya yi haka, shikenan ka gama. Abin da za ka yi kawai yanzu in ka yi haka, abin da za ka yi gaba, sai ka danna publish, kun gane? Mutum zai yi publish, shikenan ka yi publishing, posting ɗinka ya tafi, kun gane? In kuka dawo sama, kun gani? Wannan shine posting ɗin da na yi recent, wannan yanzu da na yi, kun gane? So abin da zaka mutum kana so ka ga a wannan naka, so abin da zaka yi in ka yi haka, sai ka danna gurin nan, kun gane? In kana so ka ga posting naka, sai ka danna wajen personal, kun gane? So kun gani, wannan shine posting ɗina wanzu wannan ne, kun gani? So haka ake yi, kun gan shi? Yanzu shine wannan posting ɗin da na yi, gashi nan, gashi nan. So wannan shine, kana yin haka shikenan ka yi creating posting a wannan. So yanzu kawai sai dai mutane suka yi ma wannan. In ka ga mutum ɗan uwanka, in ka ga mutum ɗan uwanka ya yi wannan, kun ga kamar wannan Aliyu, kun ga wannan Aliyu, wannan I think gaskiya wannan kana ganin shi mutanen mu, ka gani? To duk wannan ka gani mutumin ka wannan ka sani, kun gane? Sai ku kama interacting da juna baki ɗaya. So wannan shine. Sannan kuma bari in daɗa koma na gaba, shine za mu koma nan. Mutum gashi followers naka, ga liking da ka samu, ga follow, ga wanda kake following, kun gane? So wannan shine. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.